Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa.
Matsalar da ake samu akan yadda ayyukan albashi a yanzu suka gaza biyan bukatun ma'aikata wata izina ce da ke fayyace irin tarbar da ya kamata na baya su ɗauka wajen zaɓarwa kansu matsaya akan shin menene aikin yi ne, aikin albashi ne ko kuwa sana'a ko kasuwa.
Wa'annan sana'o'in sun fi aikin gwamnati sau miliyan, amma sai ka ji ana wai aikin gwamnati security ne. To na security da kana fama da talauci, akwai rahin security da ya fita talauci? Amma security da ya fita talauci, rahin security da ya fita talauci.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar da yadda muka bayyana a shirinmu na baya, akwai kullallen dangantaka tsakanin yawan mutane ko yawan haihuwa da karuwar arziki ko kuma karuwar talauci. Musamman idan ya kasance babu wani wanda ke sanya ido ko tsara yadda za a tafi da rayuwar irin tarin gurguzun yara da ake taihowa a wannan yanki na arewacin Najeriya. Domin yanzu dai ba wai a wannan yanki ba, a lokacin Najeriya ma dai, kamar yadda alƙalma suka nuna, a shekara da ta gabata an samu wani ƙari ne na yawaitar marasa aikin yi da ba taɓa ganin irin ta ba a tarihin Najeriya. Inda yawan wanda suke zaune hannu na ɗaya bakuna buɗe suka ta sama kashi 33 cikin 100 na mutanen Najeriya. Ita waccan ƙididdiga ta hukumar adana bayanai ta ƙasa, wato National Bureau of Statistics, kana ta yi kuɗin goro da duka wasu marasa kyakkyawar sana'a da suke rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. Inda ta ce idan ka haɗa su da marasa aikin yi, to a ƙarshen zango na shekara ta 2020 kimanin kashi 56 ne da ɗigo ɗaya cikin 100 na 'yan Najeriya wanda suka faɗa cikin wannan hali. Hakan ba ya ce cewa fiye da rabin mutanen Najeriya suna rayuwa ne da gumin ƙasa da rabin mutanen da ke aiki ko suke samar da arziki ta harkoki daban-daban. Kuma ko ba kunto ruwan ba ta hanyar nuna wasu takamaiman mutane da yatsa, daga yadda idanuwanmu suke nuna mana na zunzurutun yara da ke kewayawa da kwanuka a hannu, da tsoffi rawana da ke cika tituna suna barace-barace, da magidanta masu tashi suna bayanai a masallatai domin neman yadda za su tunkari iyalinsu. Kasancewa alamun rashin aikin yi sun fi yawa a wannan sashi na Najeriya. Shi fa duk irin waɗannan alƙalima ba wai suna aibunta mu ba ne, suna bayyana mana irin gazawar mu ne wajen amfani da shi irin tarin al'umma da Allah ya ba mu wajen samar da arziki, da kuma raunin mu akan gaza iya ciyar da mutanen da muke tarawa. Domin da dai a ce mutane akalla kashi 70 ne cikin 100 suke iya samarwa kansu madogara, ko kuma suna da wani kwakwaran aikin yi zai iya samar musu irin abubuwan da suke buƙata na rayuwa, to da kuwa sauran kashi 30 ɗin cikin 100 ba za su tagayyara ba, da har za su kwarara tituna da kwanuka suna barace-barace. Shi kuwa kamar yadda ita waccan hukuma ta bayyana, ba fa wai duk kowane irin aiki ne yake cika aiki ba, domin idan muka ari kima da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar akan talauci, wadda ke nufin mutumin da ke rayuwa akan ƙasa da dalar Amurka ɗaya, ko kuma a kiman naira mu ce naira 450, idan ka ɗauki mai ɗaukar naira 30,000 a matsayin albashi kuma yake da mata ɗaya da yara biyu, idan aka raba kuɗin gida huɗu, kowannensu zai samu naira 7,000 ne da 500. Idan ka raba 7,500 zuwa kwanaki 30 na tsawon wata, wanda aka ya nuna cewa suna rayuwa ne ƙasa da naira 450 a duk rana, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fassara talauci. Da wannan ɗan ƙaramin lissafi za ku iya gane cewa duk wani magidanci idan har yana neman fita daga cikin matsayi ko mataki na talauci, sai ya iya daidaita irin samun da yake yi da kuma yawan mutanen da yake iya ɗaukar ɗawainiyarsu a cikin abin da yake iya samarwa. Su kuwa tarin mutanen da ke gararan ba suna neman sadaka da kuma almajirai da suke yawon bara, ba wai kawai suna rayuwa ne akan samun wasu mutane ba da ke cikin al'umma, suna ƙara ɓata lokaci ne da ƙarfinsu wajen yawace yawace da neman sadakar da kuma gaza iya ƙulla wani abu da zai kawo musu kuɗin shiga. Shi kuma a irin wannan mataki za ku iya ganewa talauci ko arzikin gari idan aka tara dukkanin irin kuɗin shiga da ake samu a garin, aka raba da irin tarin jama'a da ke zaune a garin, ko da almajirai ne ko gajiyayyu. Idan yawan masu aiki a garin ya zarce yawan mabarata a garin, za a iya samun daidaito na arziki da rashin talauci. Amma matakar dai marasa aikin yi ko masu aikin hannu baka hannu ƙwarya suka zarce masu kwakwaran aiki yawa, to fa su waɗancan marasa aikin yi su ne za su yi musharaka da ɗan abin da masu aikin suke samarwa. Saboda haka fafutuka wajen ganin an samu ƙaruwar masu aikin yi a cikin al'umma ƙara raguwa ne na ce ma zaune da kuma ƙara yawaitar arzikin da mutane suke buƙata wajen gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Kafin da mu tsunduma cikin ma'anar aiki da kuma albashi a rayuwar mutane, ina ganin ya kamata dai mu ƙara jan kafa wajen ƙara fayyace irin rauni ko ƙarfin tattalin arzikinmu, misalakari da irin al'adunmu, domin su al'adu suna da wata rawa da suke takawa wajen irin yadda muke ɗaukar hidimomi da kuma yadda muke tara dukiya ko kashe ta. To asali tsarin zamantakewar mu shine ya ɗora mu akan turbar haɗaka ko taimakekeniya, ta yadda zuri'a ko iyali kan dogara kan mai gida ko magajin gida, wanda shine zai ɗauki ɗawainiyar duka mutanen da ke da gida da marasa gida a ƙarƙashin wannan zuri'a. Irin wannan tsari ya samo asali ne daga harkar noman gandu ko gozar gida, wadda ita wannan gona ko gonaki suna tushen tattalin arzikin iyali can baya.
Kuma duka mutanen da ke wannan gida suna haɗuwa ne su noma wannan gandu ko gona. Hakan ce ma ta sanya ake bayyana auren fari da cewa na ladan noma ne. Mu duba ƙwarai, a lokacin da iyayenmu suke irin wannan al'ada, tsadar rayuwa da ɗanɗano da bukatu na rayuwar ba su ta'azzara irin wannan lokaci ba, domin a wancan lokaci dukkanin hidima ba ta wuce cin abinci da tufa da kuma harkokin bikin aure ko suna. Amma a wannan lokaci da ruwan sha ma sai ka saya, ga kuɗin mota ta zirga-zirga, ga kuma wayar hannu da kuma kuɗin katinta, banda magin miya da kafu zabo. Ai tabbas mun san dole ne mu canza tafiyar wancan tsari, domin idan kiɗa ya canza, dole ne ita ma rawa ta canza. Irin wannan asali da kuma al'adar mu ya sanya ɗaukacin rayuwar mu tana tafiya ne bisa taimakekeniya da hidimomi na biki da bajintar tufafi da rayuwa ta neman tsira daga maganganun mutane, ga tinƙaho da neman kare martaba da asali. Su kuwa duka wani abubuwa da muka lissafa hidimomi ne masu buƙatar tarin kuɗi da wadata, wanda idan ba mu nazarce su ba, su kaɗai zai iya kasancewa muna yin rayuwar ne domin su. Kuma idan muka yi la'akari da irin waɗannan hidimomi, dole ne mu yi wa rayuwar mu wata kima ta kuɗi, wanda shine zai iya kasancewa ma'aunin shiga cikin irin waɗancan ƙudurce-ƙudurce, domin ganin yadda abin yake. Ga misali, Bahaushe ya fi buƙatar neman kuɗi domin biyan waɗancan buƙatu akan Inyamuri, wanda hidimominsa da nauyinsa ba su kai na Bahaushe ba. Saboda haka rayuwar da Bahaushe ya kamata ya tsara, kamata ya yi kada ta gaza ₦100,000 a wata ga kowane mutum da ke neman kaiwa gaci akan irin waɗancan al'adu na bajinta da rashin gazawa. Idan kuwa hakan ita ce kima ta buƙatunmu a wannan zamani, to kuwa babu yadda za a yi mu rinka rayuwa akan irin gwadaban da kakanninmu suka rayu na irin noman da ake yi na jiran damuna ko kira ko jima ko rini ko saka ta wancan zamani. Manufar a nan ita ce, idan har mafi ƙarancin samun mutanenmu zai kasance ₦100,000, hakan ya nuna cewa a gari mai yawan mutane 1,000 da suke iya samar da wancan kuɗi duk wata, za a iya samun ₦100 miliyan da take kewayawa, wanda hakan zai iya ƙara samar da bunƙasar cinikayya ya kuma ɗauke nauyin dukkanin wani mai gajiyawa ko mai gazawa. To ko ta yaya muka nazarci wannan rayuwa, mun san cewa muna rayuwa ne ƙasa da abin da ya kamata a ce muna samu, wanda shi kuma irin wannan karanci na samu yana da nasaba ne da abin da muka ɗauka maslaha ta samu, ko kuma irin ayyukan da muke ganin su ne za su iya cika ma'anar aikin yi a gare mu. Domin ga matashin da ya kwashe tsawon shekaru yana kwarara kuɗi akan harkar karatun boko, shi ma'anar aiki a gurinsa shine aikin albashi, ko dai na gwamnati ko kuma na kamfani. Kuma su ma sauran jama'a suna ganin irin waɗannan masu karatu aikinsu kawai shine aikin albashi, ba wai na sana'a ba. To shi kuma idan har za mu nazarci zamani ne, samun aikin gwamnati ba wai turba ba ce ta samun kuɗi, domin da dama ma na ganin matuƙar dai ba za a kauce hanya ba ne a rinka neman abun nan da ake kira albarkar ofis, to kuwa babu yadda za a yi ma'aikacin gwamnati kuɗin albashinsa ya iya biyan bukatun iyalinsa. Domin a fagen tattalin arziki, duniyar nan da muke ciki a halin yanzu ta wuce matakin saye da sayarwa a matsayin hanyoyin samun kuɗi, wato wealth distribution, ta shiga matakin kirkira da kwakulo arziki da ake kira wealth creation. To shi kuwa matakin saye da sayarwa ma a yanzu wannan yanki ya samu tawaya ne, ba ci gaba ba, idan muka yi la'akari da irin bayanai da masana suka yi na yadda ake fitar da kayayyakin arewacin Najeriya zuwa sassan duniya a shekarun baya. Ita kuma harkar kirkira da kwakulo arziki da muka bayyana, ƙwaƙwalwa da hikimomi na iya sarrafa ma'adanai da bayanai suna suke kawo irin waɗannan arziki, waɗanda jawo su ake yi daga waje su shigo cikin gida, ba wani cikin gida ne kawai suke kewayawa ba. Saboda haka basirar matasa 'yan boko za ta fi kyau idan aka yi amfani da ita ne wajen kirkira da bankaɗo hanyoyin arziki ta hanyar fasaha ko kimiyya, ba wai aikin kwadago da za a na biyan mutum albashi ba. Domin haka shi kansa ilimi jari ne da zai iya sanya mutum ya dogara da kansa ya samu arziki har ya iya tsamewa wasu da ba su yi ba daga cikin rashin aikin yi. Amma saboda irin fasara da muka yi wa aikin, sai matashi ya shafe shekaru yana karatu, sannan kuma ya shafe wasu shekarun yana yawon neman aiki, yayin da wani abokinsa wanda bai samu damar karatu irin nasa ba ya shiga harkar kasuwa, sai ka tarar kafin ya kammala karatun shi wani abokin nasa ya mallaki jari mai tarin yawa akan harkar kasuwanci. Don haka dole ne mu nazarci irin fassara da muka bawa aikin yi da muka yadda muke ƙara rufe kofofin damarmaki da ya kamata su kasance mana hanyar karuwar arziki. Tunda ko a shekarun baya fatauci zuwa wasu ƙasashe shine ƙashin bayan karuwar arzikin mutane da dama a wannan sashe. Amma a yanzu ko da a harkokin cinikayya akwai ƙarancin mutane da ke yin hada-hadar kasuwanci da wasu mutanen ƙasashen ƙetare, ko da kuwa yankunan yammacin Afirka ne. Idan mun ce aikin albashi shine kaɗai aiki, muka taru muka ɗunguma cikin irin wannan aiki, to da wace irin basira ko ilimi muke tsammani za mu iya cin nasarar harkokin sana'o'i da kuma kasuwancinmu? Kamar da muke buƙatar 'yan boko ko masu ilimin zamani a aikin gwamnati, haka muke buƙatar su a harkokin kasuwanci da sana'o'i, inda za su yi amfani da basirarsu su buɗe wasu ƙofofi da za su kasance damar bakin karuwar arziki. Wasu da dama na ganin shi aikin gwamnati kansa ko aikin kamfani tamkar wani takunkumi ne ko wata bauta da ba za a janye ma hannu ba sai lokacin da ƙarfin ka ya ƙare. Ganin yadda ake yi wa mutane ritaya shekaru 60 ko 65 bayan kaifin kwakwalwarsu ya disashe, jikinsu ya yi rauni, kuma a lokacin bukatunsu sun karu.
Ko shakka babu, galabaita da ma'aikata na kowane fanni suke ciki a game da irin kuɗin albashi da ake auna musu ya nuna a fili cewa da ita waccan harkar ta albashi ba zai yi mutum ya iya kulla wata babbar buƙata ba, face dai ya amfani da wasu dabaru ko ya hana kansa da iyalinsa morewa a harkokin rayuwa. Hakan ita ce ke sanyawa ma'aikata da dama ke fadawa cikin wani mummunan yanayi da ba su taba fuskanta ba na rayuwa, inda da zarar sun yi ritaya sai su fada cikin halin kakanikayi da rashin lafiya da rashin wata babbar madafa. Da dama sun tsindima kudadensu na sallamar aiki a harkokin buɗe shago na tireda ko harkokin noma ko harkokin kiwo, wanda ko kaɗan ba su da wani kwakwaran ilimi ko ƙwarewa a cikinsa. Wakance ke sanyawa bayan wani ɗan lokaci sai kuɗaɗen su ƙare, kasuwanci ko noman ya rushe, sai kuma a shiga wani mawuyacin hali a matakin rayuwa da ƙarfi ya ƙare ake neman hutawa. A nan ya kamata mu gane ba wai muna ganin tamkar shi aikin albashi ba shi da wani alfanu ba ne, ba ce dai muna ganin tasirin da aka bashi da kuma yadda matasa ke zuba burinsu a cikinsa ya yi matuƙar yawa idan muka yi la'akari da irin yawan albashin da ake samu da kuma irin burin rayuwa da ke zukatan matasan. Shi fa albashi tun an shi ma ba wai wani kuɗi ne da za a jingina rayuwa ɗungurungum a kansa ba, domin idan muka ɗauko asalinsa da yadda ya samo suna da turanci ake kira salary, ai kalma ce da ta fito daga Latin da ake kira salarium, wanda shi kuma ma'anar salarium a yaren Latin shine salt money, wato kuɗin gishiri. Shi wannan kuɗin gishiri shine abin da ake biyan sojoji a tsohuwar daular Rome a matsayin albashinsu. Da maka idan har muka ɗauko jigo da asalin shi wannan albashin na sojojin daular Rome, za mu iya ganewa ɗan kuɗi ne kawai na gyaran ɗanɗano, ba wai kuɗi ba ne da za mu naɗe hannu mu shantake mu dogara a kansa a matsayin hisabin rayuwarmu ta duniya. Mu sani fa duka irin wahala ko samu da muke ciki a rayuwa ba wai wani ne ya ɗora mana ba, yana kunshe ne a cikin irin fassara da muka bawa rayuwar, ko ta hanyar neman abin yi ko kuma ta irin mizani da muka ɗora rayuwar tamu. Ganin da irin ƙoƙarin mutum na neman warware matsalarsa ake iya ganewa yadda ya ɗauki rayuwarsa. Kuma duka wanda Allah ya bawa dama ta yin wani karatu ko a matakin boko ne ko kuma na Arabiya, ba wai yayi karatun ne ba domin kawai samun takardar shaida ta kammala karatu da zai zama masa tikitin hanyar cin abinci ba. Kamata ya yi shi wannan karatu ya buɗe masa ido da ƙwaƙwalwa da zai iya samarwa kansa wata babbar hanya ta warware matsalolinsa. Da dama yanzu akwai waɗanda suka kammala karatu ko a matakin diploma ko digiri, amma suke jiran yadda za su samu takardar ɗaukar aiki ko a gwamnati ko a kamfani, inda suka kau da kai daga wasu ayyuka na ƙarfi ko fatauci waɗanda ayyuka ne da za su ba wa mutum ƙwarewa ta dindindin. Shi irin aikin da kasuwanci ke samarwa ko kuma aikin noma ko wasu ayyuka da ake amfani da ƙarfi ko basira ko hikima a wajen aiwatar da su ba su da wani lokaci na karewa ko na yin ritaya wanda za su sanya mutum a cikin fargaba ko da idan ya ritaya bai san abin da zai yi ba. Ayyuka ne waɗanda ba su da fansho, ba su da gratuity, amma kwanciyar hankalin su shine ba sa karewa. Domin fashin baki na wannan matsala wannan mako na gayyato malamin nan mai fashin baki akan harkokin yau da kullum, Malam Ali Shehu Limawa, domin ba da gudunmawa akan yadda mutane a wannan yanki suka ɗauki aiki ko suka fassara shi.
Abin da ake nufi da aiki dai a taƙaice shine wata hanya da ɗan adam yake bi domin ya samu abin da zai ci, ya samu hanyar da zai tsira da mutuncinsa, ya kansa sutura, ya biya wa kansa magani, ya gina muhalli, ya riƙe iyalansa da kuma rayuwarsa ta yau da gobe. To duk abin da zai iya kawo wa ɗan adam wannan shine ake kira da aikin yi. To shine ya zamana sai mutane da yawa suka kasa fuskantar me aikin yi, saboda abin da aka ɗauka kawai aikin yi yanzu mu a nan arewa kawai an ɗauka idan aka ce yau an baka takarda a ma'aikata, gwamnati ta ɗauke ka aiki permanent and pensionable, to shine kai ka zama ma'aikaci, shine kai kana da aikin yi. Amma ko kuma a ce banki ya baka aiki ko kuma wani kamfani ya ɗauke ka ya baka takarda, to shine in dai za a biya ka albashi a wata to kai ma'aikaci ne kuma kai kana da aikin yi. Amma in za ka fita yau ka samu 5,000, gobe ka fita ka samu 10,000, jibi ka samu 3,000, ka tafi ka maka 20,000, wata ran ka je ka dawo ka samu kokobo ba. Amma a wata za ka iya haɗa kuɗin da ya kai 150,000, 200,000. Wancan kuma abin da ake bashi albashi yayi digiri naira 60,000 ne ko 50,000, kai a gurin ka kai baka da aikin yi shine ke da aikin yi, baka da sana'a shine ke da sana'a. To wannan bambancin shine abin da ya zama ne yanzu muke kallon dole sai wanda ya zama na an bashi takarda na aiki a banki ko na aiki a manyan kamfanoni ko na aiki a NPC ko kuma yana aiki a ma'aikatan gwamnati, to wannan ne kawai aka ɗauka mai aikin yi. Kuma duk wanda yake aiki na albashi mu a nan arewa ko kuma a ƙasar Hausa shine aka ɗauka kawai ma'aikaci. Amma idan ka duba rayuwar ba haka take ba. Duk wanda yake da sanar da ta iya kawo mata taro da ɗarin da zai riƙe mutuncin kansa, ya tarbiyantar da iyalansa, ya ba su abin da su sutura, har ya gyara muhallinsa, to wannan bawan Allah yana da sana'a kuma yana da aikin yi. Domin da yawa yawan mutane da suke sana'a suna kallon sana'a su ba komai bace. Da za a ce su zo su aje wannan sana'ar su dawo a zo a bashi albashi, ake ba su albashi irin na matakin su a ma'aikatan gwamnati, wani da sai ya ɗora hannu a kaya cewa yo Allah, saboda za a bashi albashin da bai kai abin da yake samu wata ilma a sati ba. Wannan shine bambancin da mutane suke kallo akan aikin yi ma gaba ɗaya. To idan ka duba.
Ba tsakanin kudancin ƙasa da arewacin ƙasa, gaskiyar Allah, Allah ya aze Najeriya a gurin da duk wanda yake zaune a yankin da ya fito akwai wata nima da Allah ya mar wanda bai dan uwansa ba. Idan ka ɗauki arewacin Najeriya misali, a iya jihar Niger akwai Shiroro, akwai Kainji, akwai Jebba, akwai ɗayan dam guda huɗu ne wanda suke samar da wutar lantarki. Ya kamata a ce bayan wutar lantarki ana amfani da su a yi noma a iya jihar Niger, amma an yadda akan cewa a cikin jihar Kano akwai kusan dam 20, a Kaduna akwai dams, ga su nan dama-damai ne manya-manya wadda a kudancin ƙasar nan babu su, ba gurin da za a yi su. Kaga wannan albarka guda ɗaya kenan. Sannan akwai faɗin ƙasa, kuma ƙasar mai albarka wadda an yi ittifaki babu abin da ake noma a duniya wadda za a kawo shi arewacin Najeriya a shuka bai ba. Bayan nan akwai ma'adanai da yawa iri daban-daban a jihohin da muke da su a ƙasar arewa. Sannan kuma ga albarkar ruwan sama, sannan ga dabbobin da ake kiwatawa a nan ba za a iya kai su a kiwata su a kudancin ƙasa ba. Kaga wannan albarka ce Allah ya yi mana wacce a kudancin ƙasa babu ita. Idan ka tafi kudancin ƙasa, su kuma Allah ya ba su albarka, suna kusa da teku. Duk wanda ya ɗauko kaya mai yawa ko yake so ya kafa masana'anta, so yake kafa ta a kusa da gurin, saboda idan kayan ne ya shigo ta nan zai fara zuwa, idan fita za a yi ta nan ne zaka samu sauƙin fitar da shi. Sannan ya zama akwai rijiyoyin man fetur a guraren su. Sannan kuma yanayin gurin su ya zama yanayi ne wanda ma ba a cika yin rani ba, so akwai albarkatun gona da suke fitowa su yi a kowane irin lokaci. Sai ya zama su ma suna da abubuwan da mu kuma a nan arewa ba mu da su. Kaga sai kowa ya zama na Allah ya ajiye shi da wata ni'ima ta daban wacce bai wa dan uwansa ba. Shi yasa idan aka haɗa aka zauna a ƙasa ɗayan, sai ga ta dunkule ta zama abar sha'awa. Shi yasa kuma har yanzu ake ganin ɗaya ba zai iya yiwuwa ba ɗaya ba. To amma sai aka samu akasi, su can sai suka duba suka ɗauki irin wannan abin da Allah ya yi musu, suka sarrafa shi, suka samar da abubuwan yi a junansu. Mu kuma sai muka kasa ɗaukar abin da Allah ya ba mu mu sarrafa shi mu samar da abubuwan yi da tattalin arzikin mu zai bunƙasa. In ka duba, su sun yadda kan cewa ruwan nan da aka yi tashoshin jirgin ruwa, an yadda duk hanya ce ta samun arziki. Za su ɗauko kaya daga nisan duniya su kawo shi guraren su cikin sauƙi. Sannan za su iya kafa masana'antu saboda wannan albarkar ruwan, su sarrafa kayan kuma ya fita ya bar ƙasa. Ba kamar mu da in mun ɗauka sai mun biya kuɗin dako mai yawa kafin ya je can, sannan kuma in kawo mana aka daga waje sai mun biya kuɗin dako mai yawa kafin ya shigo mana nan. Kaga sun samu bambanci. To su suka sarrafa nasu, sai zaman zaka ga akwai wanda a harkar kawai tashar jirgin ruwa suke cin abinci, wasu fito suke yi, wasu jagorancin a fitin suke yi, gashi nan ayyuka barkatai. Wasu kuma suna nan a kamfanonin mai suke aiki, wasu kamfanoni aka kafa na sarrafa kayayyakin da za a kawo daga wajen dan jama'ar ƙasa su yi amfani da shi, a nan ake sarrafawa. Sai ya zama na kamfanoni da yawa na harkar kasuwanci, na harkar sarrafa abinci, na harkar kayan rubutu, na harkar yin biro, na harkar yin katifa, na harkar yin sutura, harkar sabulu, turare, sai ya zama suna can a kudancin ƙasa makil. Mu kuma fa nan, maimakon a zo a ce misali an samu kamfanin sarrafa shinkafa wadda zai iya gogayya da kamfanin sarrafa shinkafa na ƙasar Thailand, babu. A ce yanzu ana ta noma gero, me ake da gero ne? A ce zu zaka sai kunun tsamiya, zaka sai fura, zaka sai burabusko, a ce kawai zuwa zaka kawai kana zuba a tukunya kamar yadda a sarrafa Indomie kai baka sarrafa. Babu kamfanin da yake yin wannan. Muna da dabbobi da yawa wanda kamfanin ya kware wajen sarrafa ciyawa, wajen sarrafa karan dawa da karan masara. To muna da shanun da yawa, ya za a yi a samu shanun a ce kowace jiha a kai kamar gona guda 5 idan zaka aje shanu kamar 2,000, 6,000, wadda a gurin za a je a samu nono, a gurin akwai asibiti, a gurin akwai makaranta, a gurin akai kasuwa zaka je ka sai nono, ka sai man shanu, zaka je ka sai kirgi, ka sai ma dabbar ka kanta ka dawo. Akwai? Babu. Kaga mun kasa sarrafa tabu albarkar ƙasar. Su sun yi amfani da ilimi, mu kuma sai zama na jahilci ne ke jagorantar mu akan rayuwar. In ka je airport akwai yan canji, akwai yan dako, akwai masu fito, akwai yan taxi, duk a gurin ake cin abinci. Daga nan sai ya zama na kuma akwai kamfanonin shari'a, law firms. Sun san dole tun da akwai taron dan adam za a samu me? Za a samu rigima. In an samu rigima dole za a je kotu. Nan za a je kotu kana buƙatar lauya. Kaga lauya yanzu ba aiki ne yake yi na kamfani ba, a services ne yake rendering ga al'umma kuma a biya shi. To tun da kamfanoni suka yi yawa a gurin, dole za a samu asara. Idan an samu asara, wa ake buƙata? Ana neman harkar insurance. Insurance me ake yi? Services ne ake biyo al'umma, ilimi ne. Kaga sai suka kafa kamfanin insurance. Duk kudancin kasa sun fi kamfanonin insurance, sun fi kamfanonin shari'a. To daga nan kuma sai aka ce ai kasuwanci a duniya ba a tafiya sai da musharaka da mudaraba. Sai aka zo aka ce a haɗa hannun jari. To kasuwar haɗa hannun jari tana nan a Lagos, tana nan a Ibadan, tana nan a Abeokuta, tana nan a Port Harcourt, tana nan a Calabar, tana nan a Benin. Su sun haɗa sun shiga ciki suna yin wannan harkar shi investment, hannu zuba hannun jari a kasuwar hannun jari. Mu muna zubawa, mu har yanzu kyamatar ta muke. Su za ga ran da mutum ya fara aiki zai iya ware wani abu domin yake zubawa, zai iya tsara adashe na ɗan bisa goma abin da yake samu don duk shekara ya je zuba hannun jari a ciki. Ya san ran da ya bar aiki za ta iya rukasa. To kaga ilimi suka yi amfani da shi sai ya zama sun shiga ko ina. Duk wani abu da aka je ka tara ana yi a duniya a kudancin ƙasa, in dai da ilimi ake, sun yi da su amfani da wannan ilimin zamanin zuwa cikin waɗannan harkokin. To mu kuma sai ya zama mun kasa amfani da ilimin domin zuba a wannan harkokin. Sannan na biyu, in ka duba su suna karatun zamani ne ba fa kawai don su yi aikin gwamnati ba. Mu kuma a nan arewacin ƙasa har yanzu muna yin karatun zamani don mu Mu dawo gwamnati ko kamfani ko banki su ba mu aiki. Wannan shine bambancin fahimta da muka samu mu da su. Su yanzu kamar bokiti ne ka sa shi a ƙarƙashin famfo, in ka buɗe kan famfo ka sa bokiti a gurin, in ya cika me zai yi? Su ba zai yi. To sun kwaranyi su fa yanzu zaka sami yan Yarabawa, Inyamurai, zaka same su a ƙasar Gambia, zaka same su a ƙasar Sierra Leone, zaka same su a Ghana, zaka same su a Senegal. Duk ƙasashen da suke bakin tekun Afirka ta Yamma zaka sami yan Najeriya farjak a gurin. Wasu ne malaman makaranta, wasu ne injiniyoyi, wasu ne lauyoyi, wasu ne yan kasuwa, wasu ne suke faci. Zaka tarar da mutum yayi digiri ya bar Najeriya ya tafi ƙasar Gambia ya je yana yin faci, ya tafi ƙasar Gambia ya je yana yin taxi, amma abin da suke samu daga ƙarshe ya fi abin da wanda yake zaune a gidan albashi. Saboda haka ga duk wata abin da suke turo wa ahalinsu ya fi abin da wata jihar take karɓa. Saboda me? Saboda suna da yawa, kuma kuɗin adala ake kawowa, kuma can ɗin ma kusan adala ake samu. Kaga yawan da suka yi ne da kuma ilimin da suka yi da yawa yasa maimakon zauna su zaman banza, kowa ilimin sai a ce fice tafi duniya ka je ka dawo mana da wani abu. Amma mu fa ba mu ilimin ba, ko ba iya amfani da ilimin sarrafa abin da muke da shi ba. Shi yasa ga mu za a ce ba ma yawo kuma ba ma yi. In kaga mutum mun ƙasar Hausa a wani ɓangare a duniya, sai dai ka je ka same shi a wajen Saudi Arabia, daga umara ya gudu yana can yana jira a bashi gumawa, ya zama takari. Shikenan, in ya samu aikin yi yayi, in bai samu aikin yi ba ya zauna zuciyarsa ta mutu, ba zai iya dawo ya rayu a Najeriya ba. Saboda ganin rayuwar Najeriya rayuwar lawala kwata ce. Amma ka je Ingila ka ga 'yan ƙasar Najeriya su za ka gani, Yarabawa, Inyamurai, 'yan yankin Niger Delta. Ka je America su za ka gani, ko da ilimin boko ko da sana'a sun yadda kuma zai su shara su yi wankin gawa ma a ba su kuɗi, kuma amma za da wannan din za su iya dawowa gida kuma zo su tsaya takara na mukamin siyasa kuma a ba su. Ina suka samu waje, me kai su? Ilimin su. To kaga su sun iya amfani da ilimi su sarrafa duk abin da ake sarrafawa a duniya, amma kuma mun kasa amfani da ilimi mu sarrafa abin da muke da shi. Wannan ita sa har yanzu ake mana kallon hadirin kaji, kuma ake mana kallon muna koma baya. Ai da ake magana babu aikin yi a Najeriya, a ina rashin aikin yafi yawa? A arewacin Najeriya, arewa maso yamma, arewa maso gabar. Saboda me? Saboda babu aikin yi kuma akwai jahilci a gurin. Dama duk inda aka ce kuma talauci da jahilci sun haɗu, me faru? Za ka samu kaskanci. So mu mun kasa sarrafa ilimi ne domin mu samar da ayyukan yi, su kuma suna amfani da ilimi ne samar da ayyukan yi. Mutum ne zai karanta injiniyancin hasken lantarki, sai ya zo ya buɗe maka shagon sai da kayan lantarki. Mu ko a nan duk wanda ya je digiri da fito daga jami'a karanta hasken lantarki injiniyanci ba zai zo buɗe ma shago ba. Mutum ne misali ya je karanta koyarwa, ya san bayi da kuɗin da ba za a yi samun aiki ba, sai a bashi kuɗi a ce zo ka buɗe bookshop, sai da kayan rubutu, sai da kayan da duk ma za a zo daga makaranta a nema. Kaga da ilimin yake amfani yake ciyar da kansa, kuma har ma daga ƙarshe ya biyo ƙasa saraji, bai ja saraji. To su suna amfani da ilimi ne su sarrafa rayuwarsu, mu kuma mun kasa amfani da ilimi mu sarrafa rayuwarmu. Wannan shine ya zama an samu babban gap tsakanin mu da su. Sannan kuma gwamnatocin su kullum tunanin su ya za a yi su fito da tsare-tsare wanda zai zama mai amfani a gare su. Muku har yanzu jira muke yi a zo a ba mu, mu je ƙofar gidan dan majalisa ko ƙofar gidan kansila ko ƙofar gidan chairman ya ba mu, in bai ba mu ba mu zage shi. Ƴaƴansu ba sa shan ƙwaya kamar yadda ƴaƴanmu suke sha, ƴaƴansu ba sa shan Benylin da Valium, harkokin kayan maye kamar yadda su ƴaƴanmu suke sha. Me yasa ba sa sha? Ilimi. Sun san in za su yi wannan ba za su zama masu amfani gare su al'ummarsu ba. Amma mu me yasa muke sha? Jahilci. Saboda haka shi yasa aikin yin ma ko za ka ɗauki na aikin yi ka biya mutum mai tsauka, ai ba za ka ɗauki mutum da bai da hankali ka bashi aikin yi ba. Wannan ta sa muke da samun bambanci kullum tsakanin al'ummar kudancin Najeriya da al'ummar arewacin Najeriya. Na farko, karatu ya riga ya zama dole a wannan rayuwar da ake ciki, domin in babu ilimi ba inda za mu ci. Sannan na biyu kuma sana'a ta zama dole sai an yi ta. Saboda haka biyun ne suka zama dole, amma takunmu ya kamata mu canja, manufofin da muke karatun dan su ne ya kamata su canja. Mu daina karatu da zimmar gwamnati za ta ba mu aikin yi. Kuma sannan idan za mu tura yaran mu makaranta, mu tsaya mu tace wanne irin karatu ne idan mun tura sun je sun yi ba za su zama liability ba. Ba na ce ba daidai ba ne, mutum ne ya je ya sa yayi diploma akan injiniyancin mota, mechanical engineer ko kuma injiniyancin gyaran injina, ya zo ya diploma ya HND ko kuma ya yi degree akai, ya sai ya zo ya buɗe mechanical workshop, ya je ya samu wannan computer da ake idan ta canza kai mota ta, domin na san ba gyara samun sa'a ba ne. Ya karanta abin a zahirance kuma yanzu ya dawo yana yin sa a aikace. Sai ka samu bambanci tsakaninsa da wanda bai ba. To idan mutum ya je karanta gini, ba zai zo ya gini kamar yadda burkila yake gini ba, wanda yake kawai gyara samun sa'a ne ba. Sai an samu bambanci. To irin waɗannan su ne kamata mu duba. Idan ka ce yaro zo ka je ka tafi, me zai je yiwu? Kuma yanzu ma ai an fito da wani abu a duniyar ɗaukar aiki, me aka koma? Knowledge plus skills ko kuma qualification plus skills. In za a ɗauke ka aikin, ba iya takardar yanzu ake damu da ita ba, a'a, me kuma skill ɗinka, wannan me za ka iya sarrafawa a gurin aikin. In ko ya ƙwaƙwalwa ce kawai za ta yi maka, ana ganin baka da wani abu da hannunka zai iya kawo ma, yanzu ana neman a shigo da wannan a matsayin ma ba za a ɗauki mutane aiki ba. To irin abubuwan da ya kamata kenan mu duba, me ya ƴaƴanmu za su karanta, kuma sannan mu ɗaure musu gindi su karanta abin da in sun zai dawo zama mai alfani ne ga al'ummarsu. Akwai wani malamin sai ke cewa hanya guda biyu ce a rayuwa, ɗaya hanyar tana kaiwa mutum ga arziki, ɗaya hanyar kuma tana kaiwa mutum ga talauci. Yace there are two ways in life, one is leading to prosperity and the other one is leading to poverty. Sai ya ce idan ya zama ka samu aikin yi Kai ka samu ka ke zuba kuɗi kake sana'a ko kake sarrafa hannunka kai samar da aikin yi, to kai wannan hanya ka ɗora ka hanya ce ɗoɗar ta arziki, domin wata ran kai ma wasu aka ɗiba ka ba su aiki. Yace amma duk wanda aka ba shi takarda aka ce an ɗauke shi aiki a ma'aikatar gwamnati ko a banki ko a kamfani, ya ce to wannan mutumin ya kama hanyar talauci. Kaji ɗaya. Na biyu, akwai wani babban ɗan kasuwa, bayan ya tura ɗansa ya yi karatu har matsayin matagiri na biyu a daga Amerika ya dawo. Su da ya dawo sai ya ce to ban tura ka ka je ka yi karatu dan ka zo ka yi aikin gwamnati ba, na tura ka karatu ne dan idan ka ya buɗe ka gane yadda ake gwagwarmaya, ka san me amfanin ilimi, amma na tura ka ne ka dawo ka zo kai kasuwanci. Ya ce ina gaya maka, kar ka ji tsoron ma'aikacin gwamnati ko miliyan nawa ake bashi albashi a wata, amma ka ji tsoron me kasa allura da zare a bakin titi. Me ake nuna mana a nan? Sana'a ta fi aikin gwamnati. To amma ni ina so mutanen mu, al'ummar mu su gane kan cewa wa'annan sana'o'in sun fi aikin gwamnati sau miliyan. Amma sai ka ji ana wai aikin gwamnati security ne. To na security da kana fama da talauci, akwai rahin security da ya fita talauci? Amma security da ya fita talauci, rahin security da ya fita talauci. Amma shi sai ya ci abincin da kai ba za ka ci a gidanka ba, sai ya sa rigar da kai ba za ka sa ba, sai ka ga ya zo fara tura ƴaƴansa makaranta su yi karatun da ƴaƴanka ba za su yi ba. Saboda me? Saboda abin da yake samu kai baka isa ka samu ba, a samu kai ba sa'an ka ba ne. Amma shi kuma sa duk da haka wai zai ga ɗan kasuwar ko mai sana'ar ɗin ta shago ko wanda yake tafiya yake gyara yake samu, sai ga shi kuma kallon mai aikin gwamnati yake. Yanzu yaran da suke gyaran satellite in ta ɗauro a wata sai ya samu albashin da mai digiri ba zai samu. Yaran da suke aikin tile, idan ba yanzu rayuwa ta koke ba, sai su samu albashin mutum sau biyu a wata. Wanda suke aikin interlocks, harkar fenti, in ka je duk suna nan, sai ga yaro ya sai fili, ya gina gida, ya sayo kansa abin hawa. Lokacin da yake neman aure shi yake haɗa kayan aurensa, abin da yake nema kawai ranar aure a shiga ubansa. Yanzu abin da za su yi, wallahi wanda suke karɓar albashi bisa su yi ba, ba sa'annin su ba ne. To ai in dai za a samu sana'a a yi, to sana'a ta fi aikin gwamnati ba sau miliyan ba sau ɗari. Amma hanyar aikin gwamnati, kar mu manta, ita fa kasuwa kana daɗa ƙarfin ka yana raguwa ne, hanyar samun tana yawa. Shi kuma aikin gwamnati ƙarfin ka yana raguwa ne, kana tafiya kusan mutuwa, domin kana cika 35 ta za a an sake ka. Duk abin da aka ce ka shekara 35 a cikin sa kana yi, ka san ƙarfin ka ya ƙare, basira kuma ta ƙare. Idan daman ba wani abu ka faro kake yi daga gefe ba, ba yadda za a yi ka zo ka fara wata sabuwar sana'a ka ɗore. Komai koya ake yi. To amma mu ba mu iya komai ba, aikin gwamnatin kawai shi muke tunanin shine aiki a rayuwa, an ba aikin gwamnati ba aiki ba. Sai ka ga wanda yake samun 2,000 kullum a wata zai tsira 60,000. Abokinsa da yake da NCE kuma ko yake da diploma, in ya je aikin 45,000 za a bashi, bai fi shi 15,000 ba. Ya isa abin da zai yi. Idan shi wancan ya aje 10,000, shi wannan 20,000 zai aje. So idan suka samu shekara 3 za su aje kuɗin da suka aje daidai. In kadar aka sayar da wannan, gwamnati sayar da kuɗin sa, wannan ya sayar da kuɗin sa da suka yi saving, zai zama daidai. To kaga mu inda muka zama mun kwafsa kenan. Dole ai karatun mu, dole a fita a nemi abin da za a ci, dole a yi sana'a. Ita ce za ta sa dan adam ya zama wani abu. Muna yin karatu ne da zimmar karatun shine zai ba mu abin da za mu yi. Wannan ita ce kawai matsalar da muke fuskanta yanzu.
Fitila, fitila.
To dai bisa la'akari da ƙarin yawa da muke yi da kuma yadda ƙarin buƙatu suke sake yawa, dole ne mutane su kirkiro wa kansu wasu ayyuka da za su tallafi rayuwarsu da ta mutanen da ke ƙarƙashin su. Domin matsawar muka ci gaba da dogara akan irin ayyukan da ke da ƙayyadadden albashi, to kuwa za mu zauna ne cikin matsanancin talauci, domin babu wata dabara da za ta iya sanyawa kalilan ya ciyar da kasira. Ba wai kawai harkokin noma ba, wasu da ke da ido a wasu ƙasashe na wannan nahiya ya kamata su ɗauki gabaran nemo wa wasu kasuwanni da ke buƙatar irin kayan da muke sarrafawa a wannan ɓangare, inda da zarar manyan kuɗaɗe sun fara shigowa daga ƙasashen ƙetare zuwa wannan yanki, tattalin arzikinmu zai bunƙasa. Su ma gwamnatoci da masu babban jari ya kamata su kafa manyan kamfanoni waɗanda za su samar da ayyuka, waɗanda kuma ta hanyar irin kuɗaɗe da za su na shiga aljihun mutane, wasu ƙofofin na kasuwanci za su buɗe. Jama'a mu sani dai ba a yin boli da sanyin jiki. Ƙara sanya hannu a harkoki da dama na sana'a da kasuwanci zai fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki. To jama'a, da wannan shiri wanda shine na 57 a cikin jerin shirye-shirye da muke kawo muku duk sati, za kuma mu shiga wani ɓangare na shirin Fitila da Azumi, wadda za mu rinka lekawa domin nazartar wasu tane-tane na musulunci akan ciyarwa, haƙƙin makotaka, walhalin aure da bautar Allah a zuciya da kuma bautarsa domin riya. Ku kasance da mu a mako mai zuwa. Amma din wanda kuka ji muryarsa a cikin wannan shiri, Malam Aliyu Shehu Lima, da kuma wacce ta haɗa mana sauti, Sadiqa Umar Mai Malari. Babangida Usman nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa,